أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Allah ta'ala ke cewa thumma anzala alaikum min ba'd al-ghammi amanata. Bayan an samu jaraba da Allah ya jarabta muminai a wurin yaƙin Badar, to bayan wannan jarabawai sannan Allah ya gaya muminai summa anzala alaikum, sannan Allah ya ji dan maku min ba'd al-ghammi, bayan bakin ciki da damuwa, amanatan, sai Allah ya sauka maku da aminci. Me amincin? Nu'asa. Sai ga muminai na gyangyaɗi a wurin yaƙi. Gyangyaɗi, in ka ga mutum na gyangyaɗi ga wuri, ai ya samu natsuwa. Amma in mutum daren tashin hankali, ai ba bacci. Eh, daren tashin hankali daren ba bacci. Amma ya ga mutum har ya samu bacci, to ai ba tashin hankali ke ciki ba, kawai natsuwa. Shi wannan baccin ya ga sha fatan minkum, yana zai ma wasu jama'a daga cikin ku, ta'ifatum, wasu kuma mutanen qad ahammaruhum anfusuhum, rayukansu sun himmantar da su, yazunnuna billahi ghairal haqqi, suna tsammani ga Allah tsammani wanda ba na gaskiya ba, zannal jahilati, irin tsammani na jahilci. Yaquluna, su ne munafikai, suna cewa hallana min al'amri min shay, shin yanzu mu muna da wani al'amari daga wannan sha'ani? Qul, manzo Allah ce, Allah ce ga masa ya Rasulullahi, innal amra kullahu lillahi, al'amari dukkan shi na Allah ne. Yakfuna fi anfusihim, suna ɓoye makawunan su, ma la yubduna lak, abin da ba su bayyana maka ya Rasulullahi. Yaquluna, suna cewa law kana lana min al-amri shay'un, da muna da wani abu na daga al'amarin nan, ma qutilna hahuna, da ba a kashe, ba a kisan wannan wurin, da muna da yadda za mu ba yadda za mu, dan dai ba yadda za mu ne muka yi to, amma da muna da yadda za mu, ai ba mu zuwa a kashe wannan wurin. Amma wannan zancen munafikai ne suke ganin manzo Allah ya ce da su yaki za a kashe su, sai to da muna da yadda za mu yi ba a kashe su nan gurin. Sai Allah ya ce ga ya masa ya Rasulullahi, qul law kuntum fi buyutikum, da kun kasance cikin gidajenku, labaradal ladina kutiba alaihimul qatl, waɗanda aka wajabta ma sai an kashe su sai sun fito, ila maraji'ihim, ya zuwa wurin kwanciyar su, ma'ana wurin mutuwarsu. Allah ya yi wannan ne wali yabtali Allahu ma fi sudurikum, dan Allah ya jaraba abin da ke cikin zukatanku na imani, wali makhisa ma fi qulubikum, dan kuma Allah ta'ala ya tsarkake abin da ke cikin zukatanku na wasu tuntuntuni. Wallahu alimin bi zati sudur, Allah masani ne ga abin da ke cikin ƙirji, ma'ana Allah masani ne akan abin da kuke tunani akan shi. Wa qala li khalifatu, khalifatu ya ce mani, haddathana Yazid ibn Zurai, haddathana Sa'id an Qatadata an Anas an Abi Talha radiyallahu anhu ma qala kuntu fi man tagshahu an-nas. Abu Talha ya ce ina cikin wanda bacci ke zomawa, muna cikin yaƙin, mun zamna muna dan hutawa, bayan an gama yaƙin sai ga bacci na zo mu. Yawma Uhud, rana Uhud, hatta saqada saifi min yadi miraran, har sai da takobi na riƙa kubce man daga hannuna lokaci bayan lokaci. Yasqudu, yayi ya faɗi, wa akuzu in riƙo shi, wa yasqudu, ya kai ya faɗi, fa akuzu in riƙo shi. Kaga an samu aminci. Babu laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'azibahum fa innahum zalimun. Babi kenan da Allah ke ce manzo Allah, ya Rasulullahi, laysa laka min al-amri shay'un, baka da wani abu a cikin wannan al'amarin ya Rasulullahi. Aw yatuba alaihim, ko dai Allah ya amshi tubar kahuran nan, aw yu'azzibahum, ko kuma Allah ya makahuran nan azaba, fa innahum zalimun, haƙiƙa sun yi zalunci saboda sama manzon Allah rauni. Qala Humaydu wa qala Thabitu an Anas shujja an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rauni ranar Uhud, sallallahu alaihi wasallam an mai rauni ranar Uhud. Fa qala, sai manzon Allah ce, kaifa yuflihu qaumun, ƙaƙa mutane za su rabauta, shajju nabiyahum, wanda suka raunata annabin su. Fa nazalat, sai Allah ya saukar da aya, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Ya Rasulullahi, wannan lamarin ba hannunka yake ba, bani da su. Waɗannan mutanen ko dai Allah ya amshi tubarsu su zama muminai, Aw yu'azibahum, ko Allah ya musu azaba, fa innahum zalimun, sun yi zalunci. Duka raunin da aka yi ma manzon Allah, mutum ɗaya musulunci cikin waɗanda suka yi ma manzon Allah rauni. Da kwai Utba ibn Mas'ud, shi manzon Allah rauni ya jihi manzon Allah da dutse har ya fasa ma manzon Allah leɓu, shi bai musulunta ba. Da kwai Abdullahi ibn Qam'a, shi ma yi ma manzon Allah rauni ranar Badar, ranar Uhudu. Abdullahi ibn Qam'ata shi ma bai musulunta ba. Sannan sai Abdullahi ibn Zuhri, shi wannan shi ya musulunta. To shi yasa ai kaga ayat da Allah ce laysa laka min lamri shay'un aw yatuba alaihim, ba an shi tuba wani ba, aw yu'azibahum, waɗanda ba masa azaba ba, fa innahum zalimun. Dan Allah ta'ala ya gwada shirye hannun shi take. حدثني يحيى ابن عبد الله السلمي أخبرنا عبد الله أخبرنا معمر عن الزهري حدثني سالم عن أبيه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يا جماعة الله إذا رفع رأسه من الركوع، idan manzo Allah ya dago daga ruku'i, min raka'atul akhira, daga raka'a ƙarshe, min al-fajr, sallah asuba, ya kula cewa Allahumma Allahumma al'an fulanan wa fulanan wa fulanan, Allah ka la'ancuwa ne, Allah ka la'ancuwa ne, Allah ka la'ancuwa ne. Ba da ma ya kulu sami Allahu liman hamidahu, bayan manzo Allah ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd, fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan ayi laysa laka min al-amri shay'un, ya rasulullahi, babu wani al'amari daga ainihin babu wani al'amari hannunka na wannan kawuran game da haka, ila qaulihi fa innahum zalimun, har sai da Allah ya ce fa innahum zalimun. Wa an hanzarta ibn Abi Sufyan qal sami'tu Salim ibn Abdullah yaqul كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو على صفوان ابن أمية، من ذا الله نا الدعاء كان صفوان دان أمية وسهيل ابن عمرو والحارث ابن هشام ده حارث بن هشام. ونزلت sai wannan aya ta sauka laysa laka min al-amri shay'un, ya rasulullahi, babu wani al'amari gare ka na daga ani, ba wani al'amari ga hannunka game da wannan sha'anin da aka yi maka ya rasulullahi. A ainihin imma aw tuba alaihim aw yu'azibuhum fa innahum zalimun. Allah ta'ala ya gaya manzo Allah wannan, sai ga shi Safwan ibn Umayya ya musulunta, sai ga Suhail ibn Amr ya musulunta. A ga wannan ya nuna cewa waɗannan mutanen da manzo Allah ke taima addu'a, Allah ta'ala sai ya rasulullahi ƙyale ni da su, ina iya amsa tubarsu kuma ina yi musu azaba. Kaga waɗannan an shi tubarsu. Suhail iya Safwan ibn Umayya ya musulunta, Suhail ibn Amr shi ma ya musulunta. Babu zikir Ummu Salid, babin ambaton Ummu Salid. حدثني يحيى ابن بكير حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب وقال ثعلبة ابن أبي مالك أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، عمر بن الخطاب الله قال مشي دا قسم مرودا، يا رب برغنا بين نساء من نساء أهل المدينة، ya raba wani barguna daga wasu mata daga matan mutanen Madina. Barguna ne aka kawo na Baitul Mali. Su duk abin da aka kawo na Baitul Mali ba ci ake ba. In an kawo kaya to raba mutane ake, in an kawo abinci raba mutane ake. To barguna ne aka kawo kaya sutura ya raba ma matan Madina sai na Umaru zamanin shi. Fa baqiya min hamirun jayyidun, sai wani bargo mayafi ya kyakkyawa sai shi kadai. Wa qala lahu ba'ru man indahu, wasu wanda ke wurin amirul mu'minin suka ce mashi ya amiral mu'minina a'ada haza binta rasulillahi, me zai hana ka ba diyan manzon Allah wannan allati indaka wanda kake aure? Wai yuriduna Umma Kulthum binta Ali ibn Abi Talib, domin sai na Umar na auren jikan manzon Allah, yana auren diyar sai na Ali. Kaga kana auren diyar Fatima, ai diyar manzon Allah kake aure. To ka ba Ummu Kulthum wannan mayafin mana. Fa qala Umaru, sai Umar ya ce a'a, ban ba Ummu Kulthum, Ummu Salidin a haqqu bihi minha. Ummu Salidi tahi Ummu Kulthum cancanta da wannan mayafin. Fa innaha kanat tazkiru lana alqirab yawma Uhud.
Tana ɗauko salka ta ruwa tana kawo mamu da muke yaƙin Badar, yaƙin Uhud. Da ita aka yi wannan fafatawa, taimakon da ta ba da bai kamata amince da ita ba. Ya iya Ummu Salidin ba, ya kamata ita ta yi cancanta da in bata wannan abin. Kaga matar shi ce fa, ita ainihin Ummu Kulthum, kuma jikan manzon Allah ce, amma sai ya ɗauki tuwayi ya ba wata mata wadda ba ɗan manzon Allah ba, ba matar shi ba, amma wata sahabiya ce ta taimaka wurin yaƙin Uhud. Wannan muhallin shahid dama mu da karatun, wannan karatun da yake sai kana tasfiru lana alqiraba yawm Uhud, shine mu da karatun na ana magana yaƙin Uhud ne kawai. Eh, suna ɗauko salkoki na ruwa, salkan ruwa su kawo masahabbai ranar yaƙin Uhud. Babu qatl Hamzata. Na'am. Eh, min nisa'il ansar fa baqi minha mimman baya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min nisa'il ansar. Haka yake, mimman baya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Ummu Salidin ta yi mubaya'a ga manzon Allah. Eh, tana cikin matan da suka yi mubaya'a ga manzon Allah, ita Ummu Salidin ne. Eh, tana daga cikin matan da suka yi mubaya'a ga manzon Allah. Babu qatli Hamzata, babin yadda aka yi aka kashe Sayyidina Hamza wurin yaƙin Uhud. حدثني أبو جعفر محمد ابن عبد الله حدثنا جهيم ابن المثنى حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله ابن أبي سلمة عن عبد الله ابن أبي الفضل عن سليمان ابن يسار عن جعفر بن أمية الضمري قال خرجت مع عبيد الله. Yace na hito tare da Ubaidullahi ibn Adi ibn Khiyar, muka hito tare da shi. Falamma qadimna Himasa, lokacin da muka zo Himasu, wasu garuka ce daga cikin garukan Sham, ita Himasu birni daga cikin biranen Sham. Qala li Ubaidullahi ibn Adi, Ubaidullahi dan Adi sai ce mana hallaka fi wahashin, shin kana da ra'ayi mu je wurin Wahashi? Nas'aluhu an qatali Hamzata, mu tambaye shi game da yadda ya kashe mu Hamza. Qultu na'am, sai mu je wurin shi. Wa kana Wahashi yaskunu Himasa, Washi yana zaman Himas, nan Himas yake zamne. Fasalnahu, fasalna anhu, muka tambaya muka ce da Allah ina wani bawan Allah yake ce mu Wahashi. Wakila lana, aka ce mu huwa zaka, shine ga can fi zilli qasrihi, a cikin ilwar gidan shi na benen shi. Fa ka'annahu hamitun, muka same shi ka'annahu hamitun, kamar ainihin jikka saboda ƙibar shi. Ka san katuwar jikka in an cika ta da ka ba za ka ta dunkule tare wuri ɗaya ba, to shine fa ka'annahu hamitun, dunkule saboda mutum ne mai ƙiba, muka same shi dunkule. A da muka zo wurin shi, a ƙale ce, ƙala sai ce faji ina muka zo hatta waqafna alaihi, muka tsaya wurin shi bisirin lokaci ɗan kaɗan matakaici. Fa sallamna, muka ce assalamu alaikum. Faradda salama, ya maido ma musallama. Wa qala Ubaidullahi, Ubaidullahi sai ya magana, amma lokacin da Ubaidullahi ya magana mu'tajirun bi imamatihi, ya lulluɓe da raunin shi Ubaidullahi. Ma yara wahashiyun, ba abin da Wahashi ke gani ga huskar shi illa ainihi wa rijlaihi, in ba ƙahon shi ba, in ba ainihin idanun shi ba. Amma saboda firasa irin ta Larabawa sai da ya gane kowa ne, ƙahon shi kawai ya diba, ƙahon shi kawai ya diba, bai ga fuskar shi ba, sai dai kwalin idon shi kawai ya diba. Wa qala Ubaidullahi, Ubaidullahi sai ce ya Wahashiyu, ka zo wurin mutum ka kira shi ka ce wane, to ai ya san ka san shi, ya san ka, amma sai dai kai mai ɓadda kama. Ya Wahashiyu, a ta'arifu ni, ka gane ko wane ne ni? Qala fa nazara ilaihi, sai kallai, sun maƙala sai ce la wallahi, la ban gane ka ba, illa anni a'lam, sai dai cewa na san Anna Adi ibn Khiyar. To kuma ka gani, Ubaidullahi ibn Adi ibn Khiyar, kaga ya dawo mai, ya dawo mashi daga tushe. Sai na san dai Adiyu dan Khiyari. Ya ji wannan ko? Tazawwaja imra'atan, ya auri wata mata, an biyo hanya, yuqalu laha Ummu Qitalin, sai ya yi sunan uwarshi, bintu Abil Is, fa waladat lahu gulaman, ta haya mashi wani yaro bi Makkata, tun Makka. Fa kuntu astardi'u lahu, yaron ne na ɗauke shi ina neman mai macen da za ta ba shi nono. Fa hamaltu zalikal gulama, na ɗauki wannan yaron ma ummi ta da mahaifiyar shi, fa nawaltuha iyahu, na ba mai rinin shi. Faka anni nazartu ila qadamaika. Tun yana jariri ya gan shi, ya ce amma yana ga wannan kamar irin ƙafafuwanka. Tun yana ɗan jariri cikin jin zanen goyo suka rabu, amma ya gane shi, ya gane kawai kawai. Allah ya ce faka shafa Ubaidullahi an wace shi, sai Ubaidullahi ya buɗe huskar shi, sun maƙala, sai ce ala tukhbiruna bi qatl Hamzata, baka ba mu labarin da ka kashe Hamza? Kala ce na'am. Ce inna Hamzata, Hamzatu qatala Du'aimata ibn Adi ibn Khiyar, shi ya kashe Du'aima dan Adi dan Khiyar wurin yaƙin Badar, bi Badr. Fa qala li maulaya, sai ubangidana shi kuma sai ce mani Jubairu ibn Mud'im, ya ce mani in qatalta Hamzata bi ammi fa anta hur, in ka kashe man Hamza maimakon kanan babana da ya kashe kai, na mai da kaɗa. Kale ce falamma kana falamma khara falamma an kharaja nasu, lokacin da mutane suka hito, yawma ainaini wa ainaini, ama ainaini wa ainaini, shekara ainaini wa ainaini wa ainaini ɗin nan, kaka ce wani abu ne a jabalun ne bihi ya Uhud, ga dutsen Uhud nan, ga ainaini wa ainaini nan, duwatsu ne, sunan dutse ne. Yawwa, jabalun ne bihi ya Uhud, baina wa baina huwadin, kawai kwari ya raba su. Uhud na nan, ainain wa ainain shi kuma yana nan. Kharajtu ma'an nasi, laitota da mutanen Makka, su ne annasu nan gurin, ilal qitali, zuwa yaƙi. Falamma anistafu lil qitali, lokacin da suka yi sahu sahu za a yi yaƙi, su sannan yaƙi ake ba na tsoro ba, sahu za a yi, kuna kallon mu muna kallon ku, haka za a fara fafata, yaƙi ake na jarumtaka. Kharaja Siba'u, sai wani kawo da ake ce masa Siba'u sai ya tofa kale ce hal min mubarizin, shin da ko wanda zai hito na hito da ni? Qala, sai ce fa raja ilaihi Hamzatu ibn Abdul Muttalibi, Hamza dan Abdul Muttalibi sai hito, sai ce fa qala ce ya Siba'u ibn Ummi Anmar, ya kai Siba'u dan Ummi Anmar, muqaddi'atil buzur, me yi ma mata ku gunu. Eh, kaga sana'a uwar shi Siba'u dan Anmar, ainihin ibn Ummi Anmarin, ya ce muqaddi'atul buzur, me yi ma mata kugunu. Ka san ai su ma mata ana masu kugunu, yadda masu beli ko da ake yi, ba shine kugunun su ba? To shine ai uwar shi, ita mahaifiyar shi, aikin da take yi kenan a Makka. Di in an haihu ita ke zuwa taimaka mata kugunu, ita mahaifiyar shi Siba'u din. Sai ce mashi, amma fa sunan Larabawa, wai ba wai dan sana'a ta ba ne ba, a'a, mummunan kalma ce. An gane ko? Wai ba wai dan sana'a ta ba, a'a, mummunan kalma ce aka gaya mutum, kamar a ce a wulaƙanta shi ne, ai mai magana ta wulakanci. To wani wulakanci ya kai kawurci? Duk abin da za a gaya mai, abin da yake kan shi ya kai shi. Duk zagin da za a yi mashi nan, zagin da za a mai, duk irin munin zagin, ai bai kai kawurcin shi ba. To shi kahuri ne. Sai ya ce mashi atuhadullah wa rasula, yanzu ka bauɗe ma Allah, ka bauɗe ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ce summa shadda alaihi, Hamza ya tasan masiba'u, faka anna amsa zahid, kai ka ce jiya Laraba ba har ta wuce ba, ko har ya gama da shi, har ya kashe shi. Da ya tasan mai kamar jiya, har ya gama da shi. Qala wa kamantu li Hamzata, Shi kuma a washe ce, shi kuma na zo na ɓoye. Ai Wahashi yayi kaɗan ya hito gaba da gaba ya kashe Hamza. Ɓoye waye, ɓoye waye, Hamza bai san da shi ba. Yace wa kamantu, na ɓoye li Hamzata ta hata sakhratin, ƙarƙashin wani dutse. Falamma da na minni, ya taho bai san ina nan ba, ya taho bai san ina nan ba, kamar yadda mutum zai halbi tsuntsu. Haka tsuntsu ɓoye mai kake bai san kana nan ba, ko abin harauta. Hamza sai da ya kusanto gare ni gab da gab, to ramaituhu bi harbati, sai na jehe shi da mashina. Fa ara'uha fi sunniyati, sai na kawa mai wannan mashin gamara, hatta kharajat min bayna rukubatayhi, sai da wannan mashin ya tsakanin guyoyin shi, abin nan cinyoyin shi zuwa guyoyin shi, da ya cika shi nan gurin sai da ya to nan gurin. Wani wurin ma da Hamza ya faɗi ya zabura ya tashi, ka tashi ya gagara, duk irin jarumtaka Hamza, amma sai da Hamza ya gagara ya tashi. Da ya faɗi ya zabura tashi ya gagara. Ƙala fa kana zaka al'ahada bihi, ya ce to wannan shine ƙarshen zamanin shi a duniya. Daga nan gurin nan ya rasu. Falamma raja'a nasu, lokacin da mutane suka dawo Makka, raja'atu ma'ahum, na dawo tare da su, wa qamtu bi Makkata, na zauna Makka, hatta fasha fi hal islamu, har sai da Makka ya yaɗu, musulunci ya yaɗu a Makka. Kuma kharatu ila Da'ifi, na hita zuwa Da'if. Fa arsalu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rasulan, suka aika ma manzon Allah dan aike. Fa qila li, da suka aika ma manzon Allah dan aike suna son su zo wurin manzon Allah, kuma ni ga in Da'ifi. Sai aka ce mani innahu la yahiju rusul, ai ba abin da ke bata ma manzanni rai in dai kai imani, duk abin da ke ba su damuwa. Abin da aka gaya min kenan, innahu la yahiju rusul, ba abin da ke tada musu hankali in dai kai imani shikenan. Fa kharajtu ma'ahum, sai ta da mutanen Ɗaifa, hatta qadimtu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai da zo wurin manzon Allah. Falamma ra'ani, lokacin da manzon Allah ya ganni, kale ce anta wahashiyun, kai ne Wahashi? Qultu na'am, nace ni ne Wahashi. Kale ce anta qatalta Hamzata, kai ne ka kashe Hamza? Qultu, nace laqad kana min al'amri ma qad balagak, ya Rasulullahi, al'amarin da ya zo maka na labari na kashe shi haka ya tabbata. Bai musu ne ba, amma nan yana jin kunya ce ni na kashe shi, sai dai ya salo irin nasu na Laraba, laqad kana min al'amri ma qad kana balaga, ma balagaka, kawai abin da ya salo na Larabawa. Kale ce to sai manzo Allah ce to tunda kai haka, to wannan magana za ka kula da ita. Sai manzo Allah ce mashi fa hal tastati'u an tugayyiba wajhaka anni, da Allah zaka iya kawar da huska ka gare ni in ba ganin ka? Na ji ka musunta amma ban san ina ganin ka. Na ji ka musulunta amma ban san ina ganin ka, ban san ina ganin huskarka. Kale ce fa kharaju, sai na ta zuwa Himas, wancan Himas din da muka yi yanzu, Himas da ya koma Himas. Falamma qubira Rasulullahi sallam, lokacin da aka anshi rayuwar manzo Allah, kharaja Musailamatul Kazzab, Musailamatul Kazzab ya hito. Fa qultu, nace la akhrujanna ila Musailama, wallahi zan hita wurin yaƙin Musailama, la'alli aqtuluhu, ko cewa in kashe shi, fa ukafi abihi Hamzata, in yi sakamako akan kisan Hamza da ni. Kale ce fa kharatu ma'an nasi, ne ta tada musulmai. Fa kana min amrihi ma kana, al'amarin shi wanda ya tabbata ya tabbata. Fa iza rajulun qa'imun fi salmati jidarin, sai na ga wani mutum tsaye wurin ainihin katanga ta wani ainihin bango, ka annahu jamalun aurak, kai ka ce raƙumi ne mai duhu. An ce auraku kamar ƙasa-ƙasa, wanda ya ga Musailama kamar wani raƙumi mai duhu duhu, kuma sa'irur ra'as, wanda kan shi kukuyaye. Ƙala ya ce farmaituhu bi harbati, sai na jehe shi da wannan mashin nawu. Fa adauha baina sadayaihi, shi kuma da na halbe shi da naje shi sai na sami wannan, sai na same shi tsakanin nan nan shi guda biyu, shi kuma nan na same shi. Hatta kharajat min bayni katifaihi, sai da wannan mashin ya ta wurin kafaɗin shi. Qala ya ce wa wasaba ilaihi rajulun min al-ansar, sai wani mutum daga mutanen Madina ya zabura wurin Musailama, fa darabahu bi sayfi ala hamati, ya sale shi da takobi akan mutaddamar kanshi. Qala ya ce qala Abdullah ibn al-Fadli fa akhbarani Sulaiman ibn Yasar annahu sami'a Abdullah Ibn Umar, ya ji Abdullah dan Umar ya kula cewa fa qalat jariyatun ala zahar baitin, wata kuyanga ko ta yarinya da ke bisa wani rihin ɗaki ko wani rihin gida, daga an kashe Musailama sai cewa amiral mu'minina, kai ce mun rasa amirul mu'minina, wai shi Musailamatul Kazzaba din. Fa qatalahu al-abdu, tace qatalahu al-abdu al-aswad, wani bakin bawa ya kashe shi, wai shine Musai a wannan Wahashi. Har jiri kamar dai yadda Wahashi ya kashe Sayyidina Hamza kamun ya musulunta, da kuma shine ya kashe Musailamatul Kazzab bayan ya musulunta. Yawwa. Ba to amma dai da ko wani tarihi wanda ba a san ana yaɗa shi, in kana da dama ka shema wannan abin, ban san hide shi cikin wannan abin. Sallallahu alaihi wasallam min al-jirahi yawm Uhud, babu abin da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne daga raunuka ranar Uhud, amma manzon Allah rauni sallallahu alaihi wasallam. Hadathna Ishaq ibn Nasr, hadathna Abdurrazzaq an Ma'mar an Hammam sami Abu Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah na faɗa ce ishtadda ghadbullahi ala qaumin fa'alu bi nabihi, tsananin azaba Allah ta tabbata ga mutane wanda suka aikata kaza da kaza da kaza da kaza ga annabin shi, shine manzon Allah kira da amincin Allah. Yushiru ila rubaiyatihi, manzon Allah sai nuna ruba'iyyar shi, haƙorin shi wanda yake da ruba'iyya, an karya ma manzon Allah haƙori sallallahu alaihi wasallam. Ishtadda ghadbullahi, azaba Allah ta tsananta ala rajulin yaqtuluhu rasulullahi, duk mutumin da manzon Allah ya kashe shi, to azaba Allah ta tsananta kan shi. Manzon Allah mutum ɗaya taɓa kashewa a duniya shine wancan wanda muka gama hidi yanzu, Ubayy ibn Khalaf. Sannan wa yaqtuluhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi sabilillah, mutumin da manzo Allah ya kashe a wurin yaƙi. حدثني مخلد ابن مالك حدثني يحيى ابن سعيد الأموي حدثنا ابن جريج عن عمرو بن دينار عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال اشتد غضب الله على من قتله نبي الله صلى الله عليه وسلم. Tsananin azaba Allah ta tabbata ga wanda annabi ya kashe. Ishtadda ghadbullahi ala qaumin damau wajha nabiyillahi. Azaba Allah da ainihin tsananin azaba Allah ta tabbata ga mutane suka kwaɓe huska annabin su sallallahu alaihi wasallam da jini. Abin da ya faru kenan ga manzon Allah ranar yaƙin Badar, ranar yaƙin Uhud. Babun haddathana Qutaybah ibn Sa'id haddathana Yaqub an Abi Hazim annahu sami'a Sahal ibn Sa'ad wa huwa yus'al an jurhi Rasulillahi. Ana tambaye Sa'ad ibn Sa'ad game da raunin manzon Allah gila da amincin Allah, fa qala sai ce amma wallahi i wallahi inni la a'rifu man kana yaghsilu jurha Rasulillahi, na san wanda ke wanke raunin manzon Allah, wa man kana yaskubul ma, da wanda ke zuba ruwa, wa bima duwiya, da abin da aka yi manzon Allah magani da shi. Qala ya ce fa kanat, qala ya ce kanat Fadimatu alaiha salam, Fadima alaiha salam ta kasance bintu Rasulullahi, diyan manzon Allah, tagsiluhu, ita ke wanke raunin manzon Allah. Wa Ali ibn Abi Talib yaskubul ma'a, Ali dan Abi Talib shike zuba mata ruwa bil mijan, da ainihin garkuwa wannan da ita yake ɗebo ruwan sai zuba mata. Falamma ra'at Fadimatu, lokacin da Fadima ta ga annal ma'a la yazidu dama illa kasratan, wannan ruwan bai ƙara ma jini komai sai ya waita, aka zar qidatan min hasir, sai su ɗauki wani ɓangare na taron makaba, fa ahara qadha, sai ta ƙone ta, wa alsa qarha, to kai sai ta lillika ga raunin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fastam saka damu, sai jinin ya tsaya. Wa kusur rubaiyatu yawma izin, wannan rana aka karya ruba'iyyar manzon Allah, karya shi aka ballewa yi, ba girgidewa ba, duka aka hadda haƙorin, a kamar da aka jeho dutsen sai ya bugi haƙorin, saboda ƙarfin haƙorin Bai dutsen bai iya gagabe haƙorin, sai dai ɓantala haƙorin, ɓantala shi, eh, ɓantala shi. Wajuriha wajhuhu, rannan aka yi ma huskan manzo Allah rauni wanda Abdullah ibn Qama'a ya mai rauni. Wancan ko dama jihoi mun ce dama ainihin Utbah ibn Mas'ud shi ya jihoi, wannan kuma huskan manzo Allah Abdullah ibn Qama'a ya sali manzon Allah. Wa kusurat albaydatu ala ra'sihi, an karya kwalkwalin da ke kan manzon Allah wanda sai da ya nitse cikin jikin manzon Allah, jini ya bai huskan manzon Allah, wanda shi kuma Abdullah ibn Zuhri yayi, Abdullah ibn Shihab az-Zuhri. حدثنا عمرو بن علي حدثنا أبو عاصم حدثنا ابن جريج عن عمرو بن دينار عن عكرمة عن ابن عباس قال اشتد غضب الله عذاب على تايتني على من قتله نبي, ga wanda annabi ya kashe. Washtadda ghadabullahi azaba ala taytsanani ala man damma wajha rasulillahi, ga wanda ya kwaɓe huskan manzon Allah da jini sallallahu alaihi wasallam. Babul ladzina stajabu lillahi wa lirrasul, babi kenan na waɗannan wanda suka karɓa ma Allah suka karɓa ma manzon Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli. Eh, duk da dai malamai suna ganin ita wannan ayan ta sauka ne dalilin wani sahabani, ko da yake ba dalilin ta sauka ba, amma manzon Allah gidan can Allah sai da ya mashi ainihin istishhadi da ita. Wata rana wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah, Ibn Mu'alla, yana sallah, yana sallah, sai manzon Allah ya zo ce ya kira shi. Sa'ad ibn Mu'alla ya kira shi, sai da ya gama sallah sai ya zo. Shikenan sai manzon Allah ya ce, "Me yana ka zo sallah na kira ka?" Sai ya Rasulullahi, sallah nake. Sai ce, "Alam taqul yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum? Baka san Allah ya wannan baya, ku masu imani ku karɓa ma Allah da manzon Allah in sun kira ku akan abin da zai ja muku kyakkyawar rayuwa? Baka san wannan ba?" Shi bai san wannan ba. Da daga nan manzon Allah ya gaya masa, in dai yan manzon Allah ya kira ka, ko me kake wajibi ne ka ba wannan abin ka amsa kiran manzon Allah. Duk irin ibada da kake, ko sallah kake yi, ko sallah kake, amma an ma ta yi cewa kai tsaye in ma har manzo Allah ya kira ka ba karɓa ba, sallah ka ta ɓaci. Eh, sallah ka ta ɓaci. حدثنا محمد حدثنا أبو معاوية عن هشام عن أبيه عن عائشة. Waɗanda suka karɓa ma manzon Allah da manzon Allah min ba'd ma asabahumul qarhu, bayan rauni ya same su, lillazina ahsanu, suna daga wanda suka kyautata, minhum, daga cikin sahabbai, wattaqau, kuma suka ji tsoron Allah, to suna da ajrun azimun, lada mai girma a wurin Allah. Qalat, sai Aisha ta faɗa da Urwatu, ya ibn ukhti, kana abuka minhum, shi ya dan ƴar uwata, babanka na cikin allazina shigabu lillahi wa rasul, shine ainihin Zubair, wa Abubakar, Abubakar ma na cikin su. Lamma asaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma asaba yawm Uhud, lokacin da abin da ya samu manzo Allah ya same shi ranar Uhud, wa sarfa mushrikuna, mushrikai suka juya, khafa an yarji'u, manzo Allah ya tsoron mushrikan nan suna zuwa su je su dawo. Qala, manzo Allah ya ce, man yadhhabu fi isrihim, wa zai bi wannan kafuran bayan gurabun su kawo ba su sawo su a bisu? Fanta da bamin hum 70 rajulan, nan take mutum 70 sun ce su ga dole. Qala, ainihin a Urwat ibn Zubair ya ce, kana fihim Abubakar wa Zubair, Abubakar da Zubair suna cikin waɗanda suka ce za su bi su. Su shi Allah sai ya bi su, sai ce sun karɓa ma Allah, sun karɓa ma manzon Allah. Babu man kutila min muslimin yawm Uhud, babu musulman da aka shiga na Uhud daga cikin musulmai. Minhum Hamzatu ibn Abdul Muttalib na cikin su, wal Yaman yana cikin su, Huzaifa ibn Yaman, wanda ran nan mun yi karatun shi, wanda aka yi humma baban shi ko ya ce babana babana, amma ba a farko bai da aka kashe shi, shi ma na cikin su. Wa Anas ibn Nadar, da Anas dan Nadar, wanda ya ce yana jin kamshin aljanna kamun dutsen Uhud, shine wannan. Wa Mus'ab ibn Umair, da Mus'ab ibn Umair shi kuma wanda aka kawo manzo Allah har ya kara manzo Allah ne ya shahada. حدثنا عمرو بن علي حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة قال ما نعلم حيا من أحياء العرب ومسمى قبيلة بلغ قبيل العرب أكثر شهيدا Wanda suke mafi yawan masu mutuwar shahada a azzara, mafi buwaya, mafi ɗaukakar daraja yawmal qiyamati, ranar alkiyama, min al-ansari, kamar mutanen Madina. Qala Qatadatu: wa hadathani Anas bin Malik annahu qutila minhum yawm Uhud 70. An kashe mutum 70 ranar Uhud daga cikinsu mutanen Madina. Wa yawma Bi'r Ma'unata 70. Ranar Bi'r Ma'una an kashe mutum 70. Wa yawmal Yamamati 70. Ranar yaƙin Yamama an kashe mutum 70. Duk cikin mutanen Madina. Kala ya ce wa kana Bi'r Ma'una ala ahdi Rasulillah. Ranar Uhudu da Bi'r Ma'una zamanin manzon Allah aka. Wa yawmul Yamamati. Wani mai kiɗan bakin hanya. Bakin hanya.
Suna cikin gidan ne. Cikin ɗan gidan.
To, wa yawmal Yamamati. Wa yawmal Yamamati ala ahdi Abi Bakr. Ranar yaƙin Yamama kuma zamanin sai na Abubakar aka yi shi. Yawma Musailamatul Kazzab, yadda aka kashe Musailamatul Kazzab, wancan yaƙin wanda Wahashi ya kashe shi, shine yawmul Yamama. حدثنا قتيبة ابن سعيد حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك أن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الرجلين من قتلى أحد. Manzon Allah na haɗa mutum biyu daga kasassun wanda aka suka yi shahada ranar Uhud fi thawbin wahidin, a cikin tuwa ɗaya. Sun mai kulu, sannan manzon Allah ce: ayyuhum akasaru akhazan lil Qur'an? Cikin su wani ne yayi yawan hadda Alqur'ani? Fa idza ushira lahu, idan an nuna mashi ya ila ahadin, aka ce wannan shi yayi ko wannan, to qaddamahu fil lahad, sai manzon Allah gabatar da shi a cikin ramin lahad. Wa qala, ya ce wa ana shahidun. Manzon Allah da ya gama wannan sai ce to ana shahidun ala haula yawmil qiyamah. Manzon ce waɗannan fukar da aka riƙe, ni ne mai shaida su ranar gobe kiyama, ni ne mai shaida su ranar gobe kiyama, in ji manzon Allah. Wa amara bi dafanihim, manzon Allah ya ce alaihi su yahuru alaihi su bi dima'ihim, da jininsu, wa lam yusalli alaihim wa lam yaghsilu. Manzon Allah bai masu sallah ba kuma wa lam yughsilu, ba masu wanka ba. Wa qala Abul Walid an Shu'bata ibn al-Munkadir qala sami'tu Jabiran qala lamma qutila abi, lokacin da aka kashe babana, inji Jabir dan Abdullahi, ja'altu abki, ne ta kuka, ne ta kuka, wa akshifu sawba an wajhi, sai in zo in buɗe tuwa sai in ga huskar shi ta kuka. Waja'ala ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam yanhauni, sabon mu za ta sai na cewa in bari, in bari, amma wan nabi sallallahu alaihi wasallam lam yanha, manzo Allah na kallo bai ce in bari. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah da mutum Allah ce la tabki, la tabkihi wa au ainihin au ma tabkihi. Manzo Allah ke ce ma Jabiru la tabkihi, Jabiru baka mai kuka ba, au ma tabki, ko baka kushe kai mai kuka ba, wannan kuka da kake mashi, ma zalatul mala'ikatu tuzilluhu bi ajnihatiha hatta rufi'a. Mala'iku ba su kushe ba su ne mai inuwa da fuka cikin su har sai da aka ɗauke shi daga nan wurin. Ya kwance ba rai, amma mala'iku su ne mai inuwa har sai da aka ɗauke shi. حدثنا محمد بن علاء حدثنا أبو أسامة عن بريد بن عبد الله بن أبي بريدة ابن أبي بردة عن جده عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه أري عن النبي صلى الله عليه وسلم وأتي رأى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ina ganin cewa daga manzon Allah an samu hadisi kala manzon Allah ce ra'aitu fi ru'ya, manzon Allah ce na gani a cikin mafarki na anni hazastu sayfan, na girgiza takobi, fan kada a sadar sai kan takobin ya kai. Fa idza huwa ma usiba min al-mu'minina yawma Uhud, sai gashi abin da aka samu mu'minai ne shi ranar Uhud. Fassara mafarkin manzon Allah kenan. Summa hazastuhu ukhra, sannan na ƙara girgiza shi, fa ada ahsana ma kana, sai kuma mahi kyawu akan yanda yake. Fa iza huwa ma jaa bihi Allahu min al-fath, abin da Allah ya zo da shi na daga buɗi, wajtima'il mu'minina, da haɗuwar mu'minai, wa ra'aytu fiha baqara, cikin wannan mafarkin na ga shanuwa.
Amma wallahu, Allah, khairun, shine mai tattalin alkhairi ga mu'minai. Fa idza hum mu'minuna yawma Uhud, sai ga mu'minai ne ranar Uhud aka karya. Baqaru ai ma'ana baqaru shanuwa, amma ma'anarta ta ma'ana keta, ma'ana an keta sahabbai, ma'ana an samu baraka a ciki, shine ma'anar baqaru. حدثنا عمرو بن يونس، حدثنا زهير، حدثنا الأعمش، عن شقيق، عن خباب رضي الله عنه قال: قال هاجرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ونحن نبتغي وجه الله. Mun yi hijira ta da manzo Allah muna neman yadda Allah. Fa wajaba ajruna ala Allah, wa ladan mu ta tabbata ga Allah. Fa minna man raba, cikin wanda ko ne ta yi au zahaba ko ta yi, lam ya akul min ajrihi shay'a, da cikin ba daga ladan shi. Kana minhum Mus'ab ibn Umair, Mus'ab ibn Umair na cikin wanda ba su ci komai ba daga ladan su. Qutila yawma Uhud, ranar Uhud aka kashe shi shahada. Wa lam yatruk illa namiratan, bai ba komai ba duniya in banda bayan shi. Kunna idza gaddaina biha ra'sahu, in mun ne kan shi da ita, kharajat rijlahu, qahu ne za ta yi. Wa idza guddiya biha rijlaihi, idan an yi kahon shi kuma, kharaja ra'suhu, kan shi zai hita. Fa qala lana nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce man gaddu biha ra'sahu, kullu da kan shi, waja'alu ala rijlaihi al-ithira, ku sanya iccen tsaure ku lulluɓe kahon shi. Aw qala alqu ala rijlaihi min al-ithir, ku ɗebo iccen tsaure ku sanya ga kahon shi. Wa minna man aina allahu samaratuhu, cikin mu da ko da ɗayan iccen shi suka nuna, wa huwa yahdibu, yana sa hannu yana ballo ta, yana ballowa, yana ballowa, yana ballowa. Babu Uhudun yuhibbuna wa nuhibbu. Lokaci yayi?